Saboda shi Allah a ka'idarsa, duk lokacin da ya tsara abu kaza, to sai ya cire wani daga ciki. Dan me? Dan ya aji alama ga wanda zai zo ya yi inkari. Domin inda a ce duk duniya bacci take da daddare, duk duniya da rana ba a bacci, to wani sai ya iya cewa Allah bai da ikon yayi masu baccin rana, duk masu dare baccin dare yake da ikon yi. An gane ko? Misali yanzu kaga yan yatsun yan adam na hannu, kowane hannu yan yatsa nawa ne? Biyar biyar. Wannan shine mafi yawan yan adam. Amma akwai masu ne shida cindo, wani ma huɗu, wani kuma dunkulmi, sai dunkulin hannun babu yan yatsun. To me yasa Allah ya wannan? Dan ya aje maka tambaya. Idan ka ɗauka Allah ba zai iya mutane ba sai masu yan yatsu biyar, to akwai mai cindo, wani ma har bakwai ne. A nan an ƙara mai ɗaya, a nan an ƙara mai ɗaya. In kuma ka ɗauka Allah ba zai iya halittar da ba ta da yatsu ba, saboda kai masu yatsu biyar biyar kai ta gani, to sai ka je ka tarar da kuturin da dungu ne ma da shi kwata kwata. An gane ko? To wannan duk yana nuna maka ikon Allah ne subhanahu wata'ala cikin dukkan abin da Allah ya yi. To kuma zai yi wata halittar koma bayan wannan. Wa ya khluqu ma la ta'lamu, yana halitta abin da ba ku sani ba. Yazidu fil khalqi ma yasha, kuma yana ƙara abin da ya so a cikin halitta. Wani sai kaga ɗan adam kafarsa uku, alhalin mutane kafafuwansu nawa? Biyu. Wata akuya sai ka ganta kafar ta shida, alhalin akuyoyi kafarsu nawa? Hudu. Wata kuma sai ka ganta da kafa biyu. Ya khluqu ma yasha, yazidu fil khalqi.